Ɗa ke mana?
A anti, baki san yau ne ranar Hausa ta duniya ba?
A haka ne, ni ma shin ku gani nan zan je. Amma kafin nan zan muku wasu 'yan tambayoyi saboda ku tantance min cewa ku Hausa ne kuma yau ce ranar Hausa ta duniya.
To anti.
To yanzu tambaya ta ta farko shine, kowannen ku ya bani karin magana ɗaɗɗaya. Ina ji.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
To kowa gida ya bar gida ya bar shi, me yake nufi kenan?
Ku riƙe al'adunku, al'adunku za ta kula da ku.
Masha Allahu. To wa zai bani kuma karin magana guda ɗaya?
Durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne.
To me yake nufi?
Shine wato idan kama mutum laifi ko mun ƙanƙantan shi ka bashi haƙuri.
Lallai haka ne. Ba mu karin magana guda ɗaya.
Tsintsiya maɗaurinki ɗaya shine za mu haɗa kanuwanmu wuri ɗaya.
Masha Allahu. To yanzu tambayar da zan muku na gaba shine, kowannen ku za ya bani abincin Hausawa guda biyu. Bari mu fara da Nusaiba.
Fate, dambu.
Masha Allah. To Zara, ina sauraron ki.
Akwai tuwon dawa, akwai ɗan wake.
Masha Allah. Zainab fa?
Abincin Hausawa, tubani da kuma a ci da mai.
To tambaya na na gaba ita ce, wa zai gaya min sana'o'in Hausawa? Zara.
Akwai rini, duma, akwai rini, jima da dukanci.
To wa zai ƙara gaya min wani? Nusaiba.
Akwai noma, iri, saƙa.
Zainab.
Sana'o'in Hausawa akwai ɗinki, su, kaɗi da dai sauransu.
Tambayar mu na ƙarshe. Mun zo gaɓan ƙarshe shi. Garurukan Hausawa ne su kowannen ku ya faɗa min ɗaɗɗaya amma ɗaɗɗaya. Bari mu fara da Nusaiba.
Zaria.
Zaria. Masha Allah.
Akwai Katsina.
Akwai Katsina.
Da kuma Kano.
Akwai Kano. So lallai kun nuna wa masu kallon mu cewa yau ce ranar Hausa ta duniya. To yara, bari mu je mu zauna mu ba ku labarin ranar Hausa ta duniya da ake yi a duk shekara, wato yau wanda ya kama 26 ga watan Agusta na 2024.
A'a, anti, ka ce za mu sha labari, bari mu je in ɗauko tabarma.
To maza maza maza. Yawwa, to duk ku zazzauna. Yawwa, kowa ya zauna.
Duk shekara Hausawa a duk duniya kan haɗu wuri ɗaya don gudanar da bukukuwa kan al'adu, tarihi da harshen Hausawa.
Wannan biki na ranar Hausa duk shekara a duk duniya.
Ranar da aka keɓe don gudanar da wannan biki a duk duniya ita ce 26 ga watan Agusta. An fara wannan biki ne ranar 26 ga watan Agusta na shekarar 2015, wanda kuma ya hassasa ranar wani ɗan jarida ne mai suna Abdulbaki Aliyu Jayo. Babbar manufar samar da ranar shi ne don bunƙasa harshen Hausa da al'adun Hausawa tare da haɗa kan al'ummar Hausawa a duniya ɗaya. Haka kuma za a yi amfani da ranar don magance matsalolin Hausawa da suka fuskanta a ƙasashe daban-daban. Tun daga shekarar 2015 ƙasashe da dama kan shirya bukukuwa duk ranar 26 ga watan Agusta. Hausawa da masu amfani da harshen Hausa a ƙasashe kamar Birtaniya, Amerika, Jamus, Faranshi, Rasha da wasu ƙasashe na nahiyar Turai kan taru don gudanar da bikin a ƙasashen da suka zauna. A Afirka kuwa ƙasashe irin su Ghana, Nijar, Cameroon da dai sauransu. A ranar bikin babu kama hannun yaro. A gida Najeriya kuwa ba a maganar ranar don dukkan manyan garuruwan Hausawa da jami'o'insu ba sa ma ranar 26 ga watan Agusta riƙon sakainar kashi, domin kuwa da sarakunansu da 'yan kasuwansu da shugabanni da ɗalibai suna ɗaukar ranar kamar ranar sallah. Bikin na bana wato 2024 yana faruwa ne yau ranar Litinin 26 ga watan Agusta na 2024.
A ko'ina a Najeriya da duniya baki ɗaya. Ana gudanar da bikin wasu a ɗakunan taro na garuruwa, wasu kuma a makarantu, musamman jami'o'i da kwalejojin ilimi. Zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta na taya dukkan Hausawan duniya murnar wannan rana. Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa. Jihar Neja ba a bar su a baya ba. Bara an gudanar da bikin ne a makarantar Justice Fati Abubakar da aka fi sani da Jefla, amma bana 2024 an gudanar da bikin ne a kwalejin ilimi ta jihar Neja, inda Hausawa da waɗanda ba Hausawa ba suka taru, aka gudanar da waƙe-waƙe cikin harshen Hausa, raye-rayen gargajiya na Hausawa, muhawara kan tarbiyya, wasan kwaikwayo tare da kawo al'adun Hausawa da suka shafi sarautar gargajiya. An kuma gudanar da lacca kan mahimmancin ranar Hausa ga al'ummar arewacin Najeriya. Zauren Dr. Kabir Ɗan Asabe ya aika da wakilai a wasu jihohin arewacin Najeriya. Da zarar mun tattara abubuwan da suka faru a wuraren, za mu rinƙa kawo muku daki-daki. Mu yi biki lafiya. Ni ce taku Raliya Tanko Ɗan Asabe.
Ni Bahausa ce, Ina da al'adu na nema.
‘Yar Hausa.
Me yasa al'adun wasu za su burge ni?
Hausa.
Na ji na yarda, duk inda zani taka sai na yi Hausa.
Na ji na yarda, duk inda zani taka sai na Hausa.
Mai Bahaushe ne babar ka Hausa ce. Ka aje wannan gadon kana biɗar rance. Da irin haka al'adun ka sai su lalace. Gaskiyar zance sai mun kula da wannan 'ya'yan
Ni Bahaushe ne, Na da al'adu na nema.
ɗan Hausa.
Me yasa al'adun wasu za su burge ni? Na ji na yarda duk
To yara, da fatan kun ji daɗin wannan labarin da na baku na bukukuwan da ake yi ranar Hausa ta duniya a duk shekara.
Ye, anti, mun ji daɗi. Ye, mun gode.
Yawwa! To ku tashi mu je gida. Dama na muku alƙawarin na yi muku abincin gargajiya. Ina nan na dafa dambu mai daɗin gaske. To ku tashi mu je mu ci.
To, anti.